Abu Ammar, babban kwamandan Hizba na jihar Katsina. Kana ji?
Na'am.
Ya yi wata kalma, ya ce a jinjina a Tinubu, ko ba komai a baya tafasar jihar Katsina ba a bata da ganye. Amma dai shi ya ce daga wannan mulki na Tinubu zuwa yanzu bai ga an zagi tafasa ko sau ɗaya a jihar Katsina ba. Ma'ana ba a cin tafasa, yunwa ta gudu. To kaga wannan dattijo ya yi adalci. Kwamanda ne guda na Hizba, ka san yana da ƙarfi a shari'a ai ko? Ta
Ai ko na ga abin mamaki, wani ma ya ce ya bar jin huɗu ba balle ya ja shi sallah tunda dai wannan tsarin ya ɗauka.
Ai dama wanda ba kowa yake son kalmar shahada a rayuwa ba, sai musulman gaske. Ita kuma gaskiya dokin ƙarfe ce, ai ba wani yi zaga ba. Shi ya yi misali ne, ya ce a baya da lokacin da mai gidansu ina mulki ɗan garinsu duk tafasa Katsina ba a barinta da ganye. To kuma yanzu ya duba ya ga tafasa, kowace gonar tafasa ga ta nan bakin kirin, ba mai zaga ba mai cira. To ya yarda cewa abinci ya shigo Katsina, ana zaune lafiya. To me ya laifinsa? Cewa ai ka ta ka bar musulunci ko wani yi zaga? Idan shi wannan da ya ce ya daina
Alhaji Garba ya ja baki ya shiru ya bar jama'a gari su faɗi mana.
Dan me zai yi shiru? Ita ma wannan kalma ai huɗu ba ce. Abin da yake nuna mutanen Katsina su zama masu godiya, su gode wa Allah yau ta fi jiya. Me ya laifinsa?
Idan kaga kura na raka akuya gida, kada ka taya akuya murna, sai gari ya waye ka sake ganin ta a fili.
Ya kai wa akuya munna kwatin da ta samu saraɗi har Allah ya tsare ta, kura tana kiwonta. Dole kai mata mai. Baka ji abin da dan Fulani ce bane ana sallah?
Ya dan Fulani ce na baba?
Ai sallar liman ce ta ɓaci, ya kamo shi. Yace bismillah irin abin nan zo ka bi sallah ta lalace ko? Da ya biyo ya kamo shi kawai sai ya ce ai ba ni kadai na ce amin ba. To kaga in ka duba wannan kalma ce ta rayin sani ko? To wanda bai sani ba, ta ya zaka ce dole sai ya sani?
Garba Kore ya ce da sannan hankali Najeriya gaskiya na bayyana karara. Masu haɗa kara suna jira a sakaci domin su cinna nasarar shugaba Tinubu wuta. To babu shakka ana ganin sa a rana saboda dai irin ci gaban da ake samarwa masu hankali da tunani suna ganewa.
To abokin aiki, jinjina za mu ga wani wannan babban malami, shehi malami, shugaban Hizba na jihar Kaduna, Katsina ko?
Wato Malam Abu Ammar.
Malam Abu Ammar, babban kwamandan Hizba na jihar Katsina. Kana ji?
Na'am.
Ya yi wata kalma ya ce a jinjina a Tinubu, ko ba komai a baya tafasar jihar Katsina ba a bata da ganye. Amma dai shi ya ce daga wannan mulki na Tinubu zuwa yanzu bai ga an zagi tafasa ko sau ɗaya a jihar Katsina ba. Ma'ana ba a cin tafasa, yunwa ta gudu. To kaga wannan dattijo ya yi adalci. Kwamanda ne guda na Hizba, ka san yana da ƙarfi a shari'a ai ko? Ta
Ai ko na ga abin mamaki, wani ma ya ce ya bar jin huɗu ba balle ya ja shi sallah tunda dai wannan tsarin ya ɗauka.
Ai dama wanda ba kowa yake son kalmar shahada a rayuwa ba, sai musulman gaske. Ita kuma gaskiya dokin ƙarfe ce, ai ba wani yi zaga ba. Shi ya yi misali ne, ya ce a baya da lokacin da mai gidansu ina mulki ɗan garinsu duk tafasa Katsina ba a barinta da ganye. To kuma yanzu ya duba ya ga tafasa, kowace gonar tafasa ga ta nan bakin kirin, ba mai zaga ba mai cira. To ya yarda cewa abinci ya shigo Katsina, ana zaune lafiya. To me ya laifinsa? Cewa ai ka ta ka bar musulunci ko wani yi zaga? Idan shi wannan da ya ce ya daina
Alhaji Garba ya ja baki ya shiru ya bar jama'a gari su faɗi mana.
Dan me zai yi shiru? Ita ma wannan kalma ai huɗu ba ce. Abin da yake nuna mutanen Katsina su zama masu godiya, su gode wa Allah yau ta fi jiya. Me ya laifinsa? Malami in bai gaya maka wannan ba, to wane zai gaya maka wannan gaskiyar? Ai malamin dama shi zai iya faɗa wannan gaskiyar. Malamai suna ƙoƙari, Kabiru, suna son su wayar da kan mutane. Su ko mutane sun ɗauki gabar da ba dalili sun ɗora a siyasa. Ka daina siyasa mana in ta dame ka, dole ne ka yi siyasar?
Wanda ya bar ƙofar gidansa a buɗe alhali da ƙyaure a gida, idan ɓarawo ya shigo ya masa sata, yana da ikon yin ƙorafi da neman ba'asi?
To kyaure yana maganin ɓarawo ne, Kabiru? Ai kyaure baya maganin ɓarawo, Allah shi yake maganin ɓarawo ya kare ka. Ko wane ne kai? Shi ɓarawon zaune yake aka gaya ma shi da kansa ba ya kallaci kyauren ya buɗe ba?
She irin wancan furucin na shi babban kwamanda ba shi da hurumi a yanzu, ya ba al'umma tun da dai ga ra'ayinsu sun ce ba sa so.
Ai ba cewa yi dole kowa ya ji ba, ko huɗu ba da yake ai ba yi yake dan mutum ɗaya ba, ba wani yake zagi ba. Daman can ai malamai suna da nasu bakin jinin. Shi malamai idan ya durfafi aya ya hana shan giya, ba masu giya ne suke jin haushinsa ba? Kabiru, duk sanda ya zo ya ce almazazzaranci shan sigari almazazzaranci, ai masu shan sigari ne suke jin haushinsa ko? Kuma idan mutum ya buɗe baki ya ce a gyara, ai ya riga ya faɗi gaskiyarsa, ya bakinsa ya shiru, ko mai zaka faɗa?
Alhaji Garba, ko dai irin abin nan mai rawa a cikin duhu shi ya san daɗin kiɗa.
To shi ya san daɗin kiɗa ina ga, amma dai mu mun san daɗin wata ba mun yarda da karatun malamai. Shi mana mai daɗi yau, shi mana mara daɗi gobe, ba komai. Ai gyara ne, shi ko mai gyaran targaɗe haka yake. Duk sanda zai yi gyara kar ya dinga sauraron kuka.
To amma daidai lokacin da kake kirari kana munna da wannan kalamai, jam'iyyun adawa yanzu haka.
To.
ADC, NDC, APM da sauran guda biyu su biyar. An ce suna ƙoƙarin ƙulla zumunta domin haɗewa da yaƙar Tinubu a zaɓen da ke tafi.
To su baiwa takara a cikin su. Na ji wannan labarin da ka zo da shi, ka tambaye su wa za su bai takara?
Mai ba mu ce ba komai, na tambaye ka wa za su bai takara. Su da suna kirarin za su haɗe ko?
Na'am.
Ai daman haɗa kai ya fi haɗa gari. Su haɗe to, amma a cikin su ka bincika wa za su bai takara?
Kawai a ba Atiku Obi ya masa mataimaki.
Babu laifi. Wato tun yanzu ka bayyana ra'ayinka ke to ku to shi kenan, Allah ya kai mu, ku je ku yi wannan shiri. Ai daman kana cikin su dan jarida. Kai daman so kake aikata ta ina za a hude. To ina ruwanka ko da zaka ba su rabo ka ba su zabi? Kai ne zaka raba mun tambaye ka tambayo su, in su suka gaya maka kuma to mutanen Najeriya to kun je da lissafin yake. Ya ce me?
Idan akuya ta ce za ta yi azumi, an ce kar a tambaye ta ranar da za ta yi buɗe baki.
To me ma za ta yi azumi? Ita ya kama ta? Ai farilla ta musulmi ce ko bayan Allah dan adam ko? Ai ka ga duk wani lissafi na banza ka bar su su gama, mutane su gama. Mu dai muna nan muna roƙon Allah ya yarje mana. Allah muke so ya yarda ba wani ba. Allah ka yarda mu koma. Shine addu'ar mu.
Ka san abin da Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce?
A'a, ban ji ba, me yace?
'Yan Najeriya da suka fi kowa nagarta da mutunci suna cikin wannan jam'iyya.
To ai dan Daudu ma yayi wata kalma. Yace ai su yan baiwa ne ba su da yawa ba a duniya ko? Yace ba su da yawa. Yace ai su ba su da yawa. Kuma an zane suke daura ake zagin su, ko ai je Ka'aba ma ya daura zani ko? Haka dan Daudu yace. To shikenan, wanda ya fahimci wannan wa'azi shi ma sai ya cire wanda sai ya daura zane ya zama nasu. To ina ruwan wani da wanda man ko ba ku da yawa, ai ku kallo kuke nagartar ku ce ta za ku ka haɗu ko da laifi kuke yi. To Allah ya
Alhaji Garba, kaga akwai buƙatar ka tsallaka cikin wannan tawaga tun da dai na san kana da mutunci.
Allah bai kai ni ciki ba, mutunci na ba na shiga can bane, mutunci na yana ɓangaren APC, ɓangaren Tinubu. A nan Allah ya yi min mutunci na, kuma na yarda da Allah, kuma tofidi na bai rawa ba. Ba na kokonto cewa manzon Allah shi Allah ya aiko, kuma ina biyayya gare shi, ina ɗaukar abin da ya zo da shi. Ba ruwana da zancen banza.
Amma na baba, idan aka ɗauki biri gadin ayaba, me ake so a gwada mutane ne?
A gwada masa gaskiyarsa, in ya aka yi mata training aka yi masa faɗa ya ji gaskiya, ai ba zai ci ayaba ba, tunda ya samu tarbiyya a gun mutane ko? An ma tarbiyya. An sa shi gadin ayaba, kaga masu cin ayaba zai kora, shi ba zai ci ba. Wata ina jin an koya masa cin kaza ko ya rabu da ayaba ya koma cin kaji. To barka da biri, barka.
Na baba, mutumin da ya shekara a gona ya ƙare a ma'auna, yaya matsayin sunansa?
Kaddara ya samu ta awu, wannan ba komai bane. Ai wani ko ya tara duniyar nan sai ya je kasuwa ya yawo, haka yake. A ya danganta ga yadda Allah ya yi ka. Me ya abin zafi a
To ka san dalili ka faɗo.
To bismillah din da na fa.
Gwamnoni 34 na APC ba za su iya sa Tinubu ya ci zaɓe ba, in ji Buba Galadima.
Ya koma garin su ya ce yana so ya zama gwamna, in gwamna banza ne. Ai daman wannan yake rena arziki shi yake wa arziki hasada. Ai baka sani ba, Kabiru.
Na'am.
Ai tsiya ma tana da mahasada bare arziki. Na gaya maka na kuma faɗa, ka ga duk yanda za ka yi a duniya ka bai karkai rawa kan tofidin ka, karkai rawa ka zama kana da tofidi. Shi da ya faɗi wannan magana zafi ne ya dame shi, bakin ciki yake da gwamnoni 33. Ya duba ya ga Tinubu ya same su nasa ne, na APC ne. Ai da jam'iyyarsu suke ciki, da su zai ta kirari yana birari. Ina wannan gwamnonin namu za a kayar, su gwamnonin sakararru ne za su zauna a kada su, haka zai ta faɗa. Shi kuma daman duk inda yake ba sa'a, yawanci sai ya bar guri ake yin nasara. Ai ko Kwankwaso an kaga ya zama wani abu, to Buba Galadima ya yi fushi ya bar shi. Da ya yi fushi ya baka sai kai nasara. Aka yi wa Buhari, Buhari ya zama shugaban
Amma na baba ɗan Hausa ya magana.
To da ya ce me?
Idan kaga kura na raka akuya gida, kada ka taya akuya murna, sai gari ya waye ka sake ganin ta a fili.
Ya kai wa akuya murna kwatin da ta samu siradi har Allah ya tsare ta, kura tana kiwonta. Dole kai mata murna.
Ai kaga raka ta gida fa take na baba.
Ai dole in kana da hankali kai wa akuya murna, ta samu yardar Allah. Kura ce ma take raka ta gida. Kaga ta fi ƙarfin kura yake da me na mamaki a cikin Allah ya tsare ka? Ai Allah ne yake tsare ka kabira, ba wani kato ba. Mu kaga.
To ashe kun san Allah ke tsarewa ba yawan rinjaye ba, me yasa kuke murna da samun gwamnoni su ne nasarar ku?
Alama ce ta mun yi nasara. Ai ka yi tambayar nan ran nan na gaya maka duk wanda ya ga alama hadiri to zai sare da ruwa. Mu mun ga hadirin zaɓe, mun ga hadirin cin zaɓe. In ko Allah bai ba ba wannan shine bai ba ba, amma ba wani kato ba. Duk Najeriya ba wannan sai ka da Tinubu. Amma Allah ya ce zai kada Tinubu, zai kada Tinubu. Kuma ko Allah ya kada Tinubu, jarraba ma zai iya kawo wannan fi lalacewa. Ai wannan ƙasar tamu yadda take yanzu, Allah za mu gode mu zauna lafiya. Ba wani mutum da zai ce ya fi wani. Dukkan su nan kaman ka ɓare gyaɗa ne da yayan cikin ta. Dan uwan
Alhaji Garba, wanda ya sayi yabo da kuɗi, ranar da kuɗinsa suka ƙare zai gane wane ne shi.
To daman duk ran da kaga yara sun bakin din mangwaro, ai ba yauran yaya a kansa ko? Sai su tafi su baya guri. Amma duk tsaye kan da yaya Allah ya sun jefa ko me za a yi. Mu mun gode Allah da nimar da Allah ya mana. Muna nan muna gode
Wanda ya sayi inuwa da rana zai biya dare da duhu dai.
Ita ko inuwa ko baka saya ba, kana da haƙuri Allah sai ya Baka kana zaune ma sai katanga ta kama inuwa. In dai rana ta sunkuya, ai katanga za ta bada inuwa ko? Ina ruwan wani, ai ita ba sai ake ba. Ai abu uku a lahira ya fi wahala, a duniya ya fi sauƙi. Malaman sun gaya mana da inuwa da hanya da ruwan da za a sha. A duniya ya fi rangwame, amma a lahira sun fi tsanani. Allah ka kare muka ba mu su a lahira mu.
To mu sake leƙawa jihar Katsina.
To mu je Katsina.
Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Ibrahim Masari.
Ibrahim Masari
ya ce shugaba Tinubu ya soke alkhairi masu ɗimbin yawa a jihar Katsina. Saboda haka al'umma idan sun yi kuka kar su zargi kowa, su zargi ire-iren su masu mukamai domin an danno kaya.
Subhanallahi. Manya sun yi aikin su. Eh, to ya zaka ce? Ka kasan hi babban yanzu ta irin wannan sai kai matafi, to sai ka zai sa ma albarka ko? Sai kai tafi. To amma dai tunda ya tona kansu asiri, ya ce arzikin yana gusu hana suka, to don Allah su bayar. Eh, su bayar mutane su karɓa su samu.
Anya ba kara da kawai yake shugaban ƙasa.
Ai shekarunsa ba na banza bane, dattijo ne fa. In kai ka raina hi, mu za mu raina hi ne, Kabiru? To tsoho ya faɗi magana kuma ka zo kana kokwanto?
Ma'ana yana sa wa shugaban ƙasa kariya ne a daina ganin laifinsa kawai.
To laifi ne a kyan ɗaya kare manya. Ai ba laifi bane, ita ce soyayya ta gaskiya. Ka san duk abin da ake aka ce Muhammadu Rasulullahi ka ce sallallahu alaihi wasallama ko a matsayinka na musulmi. To idan shi ya faɗi wannan, mu ai 'ya'ya ne, sai mu jinjina masa mu ce baba ka faɗi gaskiya, sai dai kuma gaskiya ta biyo har kanka. Allah ya kare ka yafe mana.
To amma idan kaza ta ce ba ta tsoron wuka mai ta taka?
Wata ta san sun rabu da wukan ne, ai bata ma san ta ba. An taba yanka ta ne, ana yanka ta ne ta tayi Kabiru. Ai da an taba yanka ta to ta san wuka. Shi ko wannan ya je lahira ya dawo zai faɗa mana gaskiya. Shi ya gano abin da ya gano. Amma mun yarda da zancen Qur'ani, ba mu da kokonto. Lahira tana nan tana jiran kowa. Kowa ya je sai ya ga abin da Qur'ani ya faɗa.
Gwamna Uba Sani wannan na Kaduna, wannan gwamnan naka.
Gwamnan kirki, gwamnan arziki.
Ya ƙara sa manoma a cikin alkhairi.
Haka yake, ai halinsa ne, haka yake.
An ba su taki domin su inganta noma, na ce Allah sa dai ba lamso ba.
Ai ba yau ya fara bayarwa ba, kuma ba yau muka fara faɗa ba. Taki daga idan yana ta saukewa. Kuma an kai ma addu'a ma alkhairi. A ban sani ba.
Wani taki ne rabi ƙasa rabi eh.
Oh, to ai yafi babu da ko? Yafi babu sarkin hasada. Kaga mutanen Kaduna mune muku murna, arziki yana baibaye ku. Shi ko mai girma gwamna ci gaba da alkhairin ka. To yanzu kaga shi arziki haka yake, shi ma sai ka baka nan a ce Allah ya ji kanwa ne. Ai ba haushe ya kalma ya ce kada Allah ya kara na yabo. To shi ko na baya dai kaga ya sa kowa kuka.
Sheikh Jingir ya zub da mutuncinsa idan ya ci gaba da tallan takarar muzulin muzulin, in ji Kwankwaso.
Shan Jingir ya ƙara mutunci a idon duniya da ya tallata musulunta musulun, shi ke nuna ɗan kishin musulunci ne shi. Ai faɗan mutum ɗaya ba za ta rusa faɗan mutum dubu ba. Duk Najeriya muna goyon bayan Sheikh Jingir. Duk Najeriya mutanen da muke musulunta musulun muna goyon baya. Shi ko idan wani ya ware ya ce musulunta musulun bai kyauta ba, ya yi da maguzawa. Ai da maguzawa a garin su ga sunan zuku-zuku. Idan bai musulunta musulun da ya bar musulunta musulun ya masa laifi, to ya tuba da maguzansu. Dama wannan kai kalmar shahada ma duka zai kai ma baya so. Haka mutane suke. To idan ya faɗi wannan abu mamaki ne, sai Jingir muna godiya. Ai ba shi zai fara yau magana bai koma kan sarkin musulmi. Shi kadai ya faɗa, baka ji abin da ɗan Fulani ce bane ana sallah?
Ya ɗan Fulani ce na baba?
Ai sallar liman ce ta ɓaci, kamo shi. Yace bismillah irin abin nan zo ka bi sallah ta lalace ko? Da ya biyo je kamo shi kawai sai ya ce ai ba ni kadai na ce amin ba. To kaga in ka duba wannan kalma ce ta rayin sani ko? To wanda bai sani ba ta ya zaka ce dole sai ya sani?
Na baba, na baba duniya almara.
Duk duniyar nan kowa an raba nasa an bashi, an wa shaidanu nasa, an wa mumunai nasu, kuma ba za ka gyara ba. Allah ne kadai ya yi su yake damansa, shi yake son abinsa haka haka yi abin.